أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu bayan mun gama nau'o'i hanyoyi guda biyar wanda yake haramun ne a yi kasabin dukiya ta hanyar su, da kuma bayani dalla-dalla da suke buƙata, ya kamata mai nuni kan mustahabbi da makaruhin kasuwanci. Akwai abubuwan da suke mustahabbi ne a cikin ciniki, akwai abubuwan da suke makaruhi ne da ya kamata mu yi da su a nan. Misali, akwai kuma kasuwancin da yake shi kansa makaruhi ne. Akwai bambanci tsakanin abu uku: abubuwan da yake mustahabbi a kasuwanci da abubuwan da suke makaruhi a kasuwanci. Akwai kuma kasuwancin da shi akan kansa makaruhi ne. Misali, sai da likafani makaruhi ne. A gani? Sai da likafani, yawanci masu sai da likafani ba maki in ba a yi mutuwa ba, ba zai abin nan ba farin ciki ba, saboda mai sai an yi mutuwa zai samu kuɗi. Shi yasa duk mai sai da likafani kada ya zama to shine babbar sana'arsa. Ya zama yana da wata sana'a daban da yake, amma yana da likafani a gefe, in ana buƙata sai ya ɗauko ya bayar, wanda yake ba shine sana'arsa ta asali ba. Ko sai da bayi, a gani, ko aikin gidan prison duk makaruhi ne. Sai da bayi makaruhi ne, aikin gidan prison ward makaruhi ne, aikin yake da suna sai da likafani makaruhi ne da sauransu. Hakanan kuma ɗaukar yanka dabbobi sana'a makaruhi ne, a ce shine mai yanka dabbobi, a ce wajen mahota wajen yanka dabbobi da'iman shine mai yanka, wannan ma makaruhi ne. Akwai kuma kasuwancin ma da yake shi ma makaruhi ne, kamar yin ƙaho da fitar da jini daga mutane makaruhi ne da sauransu. Irin wannan abubuwan wanzanci, saboda ba a son ya zama dindindin sana'ar mutum. Ko da mutum zai wanzanci, kada ya zama sana'arsa ta asali, zaman yana da wata sana'a, amma mutane sun zo zai iya musu aski kuma ya samu kuɗinsa ta haka. Alayi halin, akwai saɓani tsakanin malamai kan wasu abubuwan a wannan zamani, sakamakon kallon wannan zamani kan nau'in wanzamci. Misali, wanzamci ya canja da wani salo daban a wannan zamani, ba kamar yadda aka san shi a zamani ba. Alayi halin, kowanne ya bi mujtahidinsa ya game, ko kuma a ringa sai da maniyyin rago ko na raƙumi ko na sa da yin barbara da shi ga tinkiya ko raƙuma ko saniya, irin wannan shi ma kada ya zama sana'ar mutum, shi ma makaruhi ne da sauransu. Hakanan ma a duk dai wani tijara irin wannan duk yana da abin. Akwai kuma wasu kasuwancin da yake za mu ga an yi ƙarfafa shi, kamar kasuwanci, kiyo, noma da sauransu. Wannan ya zo da kyautata shi a cikin al'ummar musulmi da sauransu. Sannan kuma akwai matsala, don haka ne zama wajibi ne ga dukkan mai kasuwanci ya san dokokin kasuwanci gaba ɗaya, ya san mai kyau da mara kyau, ya san riba, ya san wanda ya halatta, ya san wanda bai halatta ba, dukkaninsu wajibi ne. Kuma idan ya kokwanto cewa wannan kasuwancin halal ne ko ba halal ba ne, lallai ya dakata sai ya tabbatar. Yawa, da wannan shine fi kyau gare shi. Hakan yana da kyau ya tabbatar sai ya, saboda tsoron kada ya fada cikin cin haram. To abin da muke son abin nan ƙoƙari akai shine abubuwan da suke mustahabbi a nan. Mustahabbi shine idan an zo kasuwanci na farko ka kyautata wajen nema kuma ka kyautata bayarwa. Ka bayar cikin sauƙi, kada ka bayar cikin fushi, kada ya bayar cikin fushi, kada ya bayar cikin rashin damuwa. Ko a kyautata bayarwa, ka bayar da jin daɗi, shi ma ya bayar jin daɗi. Ba a son baƙin ciki yayin bayarwa da yayin karɓa. Duk kasuwancin da za a yi, kowanne yana baƙin ciki baya albarka gaskiya, ba shi da daɗi. Kowanne ya ƙoƙari ya farin ciki sosai. Shi yasa za mu ga har da tarbar baki, wasu ma da ka zo mai ɗan kasuwa da ya zo shagonsa zai sai masa lemo ya sha. Ana kasuwanci, ana shan lemo, ana raha, ana dariya har a gama. Wannan yana da muhimmanci sosai. Na biyu, idan wanda ya nadama ya zo ya ce ya yi nadama, to a yadda a karɓa. Kada ya nadama a ce ba za mu karɓa ba. Idan ya sai abu sai ya nadama siya, ko da ko dama ya niyyar siyan sa, to lallai abin nan ya sai kwai, kwai ne ya siya, amma ya nadama siyan kwai ya dawo da shi, shikenan. Mota ce siya, ya nadama siya ya dawo da ita, shikenan. In da akwai damages da ya zamanto an yi mata ta yadda kimata za ta ragu, sai a karɓi wannan damages ɗin wajen shi, wannan sai a ci gaba da abin nan.
Sannan kuma dukkan 'yan kasuwa ka daidaita tsakaninsu, ba bambanci, ba bambanci. Kowanne ya zo kai masa rangwame da abin nan, banda nau'in mutane kaza ka ne musu rangwame, nau'in mutane kaza ba kai musu rangwame, wannan ba kyau. Na'am, an ce malaman addini da ma'abota fifiko a cikin al'umma suna buƙatar kula ta musamman saboda ilimin addini da suke ɗauke da shi da farlarsa. Wannan yana da kyau kyautata musu kyautata ta musamman fiye da kowa. Wannan abin nan haka shari'a ta zo da shi. Sannan kuma idan zai yiwu kai ka karɓi tauyayye, in za ka bayar ka bayar da cikakke, shi ma yana sa albarka a cikin ciniki, duk dai da sauran abubuwa da za mu gani. Amma akwai makaruhai a cikin ciniki. Daga cikin makaruhai shine mutum ya ringa yaban kayansa. Na biyu, ya ringa zargin kayan wani, ko kuma shi mai siya din ya ringa sukan kayan. Duk rashin kyan kaya a gaban mai kaya, kada ka sake ka ce ba shi da kyau. Yi kalmar da za ta nuna cewa kamar ba laifi, insha Allah ba irin wannan kake so ba, shikenan. Amma ka ce wannan kayan ba shi da kyau, na san shi, ranar kaza mun siya bai mana kyau ba, kaza kaza, wannan ba kyau. Musamman mutane suna ji, wannan yana da tsananin muni sosai. Akwai mutanen da ba su san yadda za su yi magana ba, ba san control din magana, bakin su ba shi da albarkan magana, ko bakin su bai iya magana ba, wannan bai dace ba. Yawa shi ma mai sayarwa kada ya ban kayan sa, ya te ban kayan sa, ai kayan na sun fi na kowa, ai kaza. Mai siya shi kuma kada ya sake soki kayan wani, in ba su yi maka ba shikenan. Kamar abinci ne zaka ci, in bai maka ba kada ka soki abincin. Masu ci suna ci abinci, ka cika niyyar na abinci ma na ci, ai kaza kaza, ai kaza, a ba kyau. Ci ani ba na sha'awar irin wannan abincin, shikenan. So da ka san irin wannan yin rantsuwa ko da kan gaskiya ne, yawa akan cini da kira shi ma wannan karahiya ne. Yin kasuwanci a wajen da aibi zai buya, misali inda ya fito rana za a ga abin daidai, amma in ya shiga inuwa abin zai zama ba daidai ba, aibin abin zai buya misali, to nan ma bai halatta bai shiga inuwa ya sashi wajen da koyi kasuwanci da daddare don ya sayar da mara kyau, misali ya san inda rana ba za a siya ba. Karɓar riba mai yawa akan mumini sai inda larura ya zama tabbas zai faɗi in bai sayar haka ba, to wannan bai halatta ba. Yawwa, haka nan ma kada ya sai abu da yawa, misali akan abu guda ya sayar da shi ta yadda zai wuce ƙarfin abincin rana ɗaya, nan ma makaruhi ne. Yawwa. Na'am, idan ya ci riba gaba ɗaya akan abin da yake na yau, wannan ba komai. A ce ribar yau, abincin yau ya karɓe shi gaba ɗaya cikin cinikinsa, wannan ba komai. Yau amma dukkan abu guda ɗaya ce zai sa shi da yawa haka, to shi ba kyau gaskiya, makaruhi ne. A karɓar riba mai yawa akan wanda yawa alkawarin zai kyautata mishi, ba zai karɓi riba a kansa ba sai inda larura ne. Na'am, inda larura ya ga zai faɗi, wannan dole ya karɓa abin nan. Yin kasuwanci da tayawa tsakanin bullo alfijir zuwa bullo rana shi ma makaruhi ne. Kai ne farkon wanda zaka shiga kasuwa, kai ne ƙarshen wanda zaka fita, shi ma makaruhi ne. Kasuwanci da kaskantattun mutane wanda ba ruwansu, ko me aka ce shikenan, shi ma makaruhi ne. Yin kasuwancin da awo ne tare da cewa baka iya awo ba, shi ma makaruhi ne. Neman a rage maka kuɗi bayan an riga an kulla ciniki, shi ma makaruhi ne, bai halatta ba. In dai an gama ka ce shi kenan, to kada kuma ka yi wani sabon tayi gaskiya. Shiga tayin wani muminin yana cikin tayi, sai ka zo kai ma sai ka shiga tayin, shi ma makaruhi ne. Tarbar baƙi masu kawo kaya daga wajen gari, ka tarbe su baka bari sun kawo kasuwa ba sun baje kowa ya zo, makaruhi ne. An ce tarbar su idan ya zamanto yana zama makarahiya ne idan mutum ya fita ya tarbe su, ba wai su suka zo wajensa ba. Kuma a tabbata cewa ya fita daga cikin gari, wannan duk makaruhi ne. Sannan fitar sai zamanto bai kai farsai 4 ba. Insha Allah za mu kai kilomita da mu san me farsai 4 da abin nan kilo wala halin farsahi za mu yi bayanin su daga bayan insha Allah, mu san ko kilomita nawa ne, domin mutane sun fi son kilomita ba farsahi ba. Da akwai matsaloli har ila yau da ya yi nuni a kansu, kuma gaskiya wayannan matsaloli ya kamata ya zama ya sa su a nau'i na biyar ne, amma kuma mai littafin nan ya kawo su, za mu ga a ƙarshe a cikin matsaloli. Wannan matsalolin suna da kyau a ce musu suna cikin nau'i na huɗu na kasuwanci, wanda yake aiki ne wanda shi a kan kansa haramun ne a cikin matsaloli biyar da muka yi magana. Kamar misali ɓoye kaya sai sun yi tsada mutum ya fito da su, a gani aiki ne wanda yake haramun ne. In kayan ya zamanto kayan ne wanda Al'umma take buƙatar su bisa larura, kuma kasuwancin mutane tsaye a kansu. Yau amma ba wannan ba ne, ba ma ba haramun ne. In ba wannan ba ne to ba ma karhanci ba karahiya. Na malamai sun tafi akan da abin nan mai da kuma abin nan shukoki guda huɗu, su dabino da inabi da alkama da sha'ir, a matsayin su ne yake haramun a taskace su. Amma malam Ustaz yana cewa ya tafi akan cewa wannan ba shine ma'auni ba. Ma'auni shine dabino da wannan mai da sauransu. Ma'auni shine duk abin da yake kasuwar mutane ta tsaya kan shi, kuma ajiye shi zai iya cutar da mutane, to wannan shine yake zama ɓoye shi ya zama haramun, hoarding kenan. Hakanan a nan matsaloli da ya kawo kamar matsalar aiki ga mutane da suke azzalumai, a taimaka musu kan zaluncinsu da sauransu. Duk dai wannan muka ce matsaloli wanda ya kamata a ce sun shiga cikin matsala ta huɗu, ko kuma zuwa a karɓar haƙƙin ƙasa akan mutane wanda yake ba bisa doka ba, ba bisa shari'a ba ta ƙasa, ba bisa tsarin ƙasa ba da sauransu. To dukkanin waɗannan dukkaninsu bai halatta ba. Da fatan dai za mu takaita a nan insha Allahu, sai wani lokaci in Allah ya kai mu za mu ci gaba da batun kasuwanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.